Masu sauraron shirin Kukan Kurciya na nan Jakadiya Radio, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda aka sani dai, shirin Kukan Kurciya jawabi ne kan habarto muku lamuran siyasa na nan ƙasa Najeriya. A yau ma ni naku Awwal Pupo nake lale marhaban da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. A kuma yi sauraro lafiya.
Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura shi ke zama shugaban ƙungiyar shinkafa da wake da kuma cancanta ta Afirka baki ɗaya, kamar yadda yake ikirari. Ya baƙunci shirin nan na Kukan Kurciya jawabi ne na nan Jakadiya Rediyo. Godewa al'umman jihar Adamawa bisa ga amsa gayyatan da suka yi zuwa Jimeta, wato Yola ta Arewa, wajen gangamin rufe taron neman ƙuri'un al'umma da 'yar takarar kujerar gwamnan jihar Adamawa a ƙarƙashin jam'iyyar nan ta APC, wato Injiniya Sanata Aishatu Ahmed Dahiru Binani take yi a jihar. Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura dai ya ci gaba da yabawa ita Sanata Aishatu Ahmed Dahiru Binani da cewar fara gangamin nata har zuwa ƙarshe babu suka, babu zargi, ba ambatan sunan wani. Ya kuma ƙalubalance 'yan jam'iyyar PDP da cewar sun hayo wasu matasa domin musu bita da kulli. Ga Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura da bayanansa.
Eto, na farko na shigo ne da gode wa mutane, musamman a 'yan jam'iyyarmu na APC da kuma sauran jam'iyyu da suke Adamawa, da cire maganan yanzu ba a maganan siyasa, ana maganan cancanta. Wato ita Aishatu Dahiru Ahmed Binani da ta fito a matsayin ta 'yar takara, irin karɓuwa da ta yi, wannan abu ikon Allah ne. Ba wani abu. To mutanen da muka gayyace su da kuma mutanen da suka kawo kansu da ma mutanen da suke jira rana ne yayi su zo su saka mata, da kuma al'umman da suka zo wurin babu lokaci har gurin misalin wasu a ƙarfe 8 na dare suka bar Yola ta Arewa. To dole ne mu gode musu, kuma in ƙara janjana mata irin kamfen da ta yi, bata kira sunan wani ba, bata ɓata kowa ba, ita dai tsakaninta da al'umma, jama'a ne ta kira suka kira ta, kuma ta zo ta amsa kiransu, kuma ta amsa kiransu.
Chairman, a wannan ranar wanda aka yi wannan biki da kake magana din, akwai kana cikin media committee da aka yi da sauransu, amma rahotanni ya nuna kamar cewa duk magana da ake irin mutane da ita Sanata Binani ta tara a wasu ƙananan hukumomi da wasu wurare din ba a gan shi a fadar jiha ba. Wai daman kaman ko dai hira ne kawai ko kuma hoto ne ake nuna mutane dama?
Eh to, kai a matsayin ka na ɗan jarida zaka ce ba a gan shi ba, amma sai ka duba Voice of Arewa, idan dai ba katakaye ne aka rinka bugawa da kayuka aka saka ba, inda mutane ne ka gan su tsaba suna nan. Ya kai ga abun da ya sa na ce ina gode wa Binani, tun da ta fita kamfen nata ba ta kiran sunan kowa, ba ta ɓata kowa, abun da take buƙata za ta yi ma mutane an gani a ƙasa. Lokacin da ta tsaya memba na reps ba ta gaya wa talakawa ga abun da za ta yi ba, amma da aka zaɓe ta duk hakkin da ya kamata a kawo wa talaka ta kawo. Sai aka zaɓe ta, ka gano memba na wakilai ne, da aka zaɓe ta memba na dottabai, da ta shiga kuma a wakiliyar memba na dottabai ta shafa har ya kai inda ba a ma zaɓe ta ba. Idan ka fara daga Madagali har ka kai Maiha, za ka je ka tau da akwai saƙo na Binani wanda ya isa domin tausaya wa mutane. Idan ka zo ka fara daga abun nan a Tongo har sai ka kai Lamurde, sai ka je Guyuk, sai ka je Shelleng, duk za ka je ka ga saƙo na Binani ya isa gurin. Ma'ana local government tara na can ta isar da saƙo, biyar na nan ta isar da saƙo, bakwai na nan ta isar da saƙo. Ai mu bayan al'umma fa za ka gani tun da ake ba a taɓa sa ƙuri'a ba irin wanda za a sa a yanzu a wurin zaɓen Binani. Saboda a tafiyan Binani tafiya ce wanda in ka duba sauran 'yan takara ai ɓaɓatu suke yi.
Duk wanda zai je zai bata kaza, duk wanda zai ce zai ha, ita fa jama'a take nema ga abun da za ta yi. To ta yi a ƙasa, ta gina mutane, tana kan gina mutane, wanda hakki kuma inda mutum Allah ya sa ta zama, to ginin da za ta yi ma al'umma kowa sai mamaki za a taɓa ba taɓa tarihin gwamna na mace a arewacin Najeriya wanda ta kai Binani ba. Saboda in ka duba abun da shi tsohon gwamna mana Murtala Hamman Yaro ya koyi, dottijo mai amana, dottijo mai dottako, dottijo wanda ya san Allah, yake tsoron Allah, yake karɓo hakkin talakawa, ya zo ya gina al'umma da shi, kuma ya gina kuma ya yi aiki. So kaga ita ya kai ga yanzu fa mutane ne ake saya. Ka san da aka je a matsayina na ɗan midiya, na je na ga waɗanda aka je aka saye su, don sayen su aka yi, kuma 'yan jam'iyyar PDP suka je an taron Limawa, al'umman da suka cika gurin ɗin a tambaya tun da ake ba wanda ya taɓa taro irin wanda ta yi. Amma tana tafiya sai aka je aka sayi waɗansu, suka je suka nemi ruwa wai da tsintsiya za su wanke guri, su jira ranar jefa ƙuri'a kuma sai su wanke ƙuri'an mu gani, don saboda an saye su domin neman fitina ne.
Daman tambayan da nake so maka, wannan shara da suka yi suka wanke wurin me yake nufi? Sannan kuma kana ce saye su aka ta aka saye su, wataƙila 'yan unguwan Limawa ne ba sa ra'ayi.
Bari in gaya maka, ai ba 'yan unguwan ne suka zo ba, neman fitina ake ya. In ba neman fitina ba, ta yaya za a ce gwamna za ta je fili kaza, shi ma ya ce zai je? Yanzu kan wa yake maimaita? Ai idan ya san ya yi ma mutane aiki sai ya haƙura ya jira. Ai akwai lokaci na zuwa wanda zai ma gwamna tambayan abu guda bakwai bakwai kacal zan tambaye shi. Duk al'umma Adamawa ne zan tambaya su tambaye shi. In lokacin ya zo na tambaye shi, wallahi zai san cewa sha'i ruwa ne. Amma yanzu ba zan yi magana ba, ba zan zazzage ba, amma ya sani zaman lafiyan Adamawa shine zaman lafiyan shi. Rashin zaman lafiyan Adamawa ba zaman lafiyan shi ba ne, don mulki yana hannun Allah, Allah na iya dawo da shi idan ya assasa abu kuma sai ya raina kanshi. Amma ba abun da zai iya ji daɗi na biyun duk 'yan takarar nan da shi a haɗa kai a sa Adamawa ita ne a gaba kafin wani. Muna da ɗan takara wanda ya tsaya shugaban ƙasa, ɗan Adamawa ne, amma lokacin da ake ba da wani ba'asi a zaɓi wani ɗan takara ba ɗan Adamawa ba yana zuwa. Mu da yake 'yan APC ne, muna da ɗan takararmu kuma mun sa shi a gaba, to muna tafiya. Amma fa cin amana bai da kyau, domin za ta yi kai kuma za ta bayyana kuma za ta bazu.
Kana magana a dunkule ne, me kake nufi cin amana bai da kyau?
A lokaci na zuwa zai bazu. Ai ka san kamar da aka ce an je an yi zaɓen Wike, 'yan Adamawa sun jefa ƙuri'a an gani abun da ba taɓa yin shi a mutanen kudu su yi ma ɗan arewa ba misali. To an wayi gari yau wanda bai da kowa ne aka bashi kowa a nan, wanda bai da kowa bai da komai. Yau a wayi gari a ce akwai ɗan takarar jam'iyyar Labour na gwamna, akwai waɗanda suke 'yan Labour da yawa a tafiyan matakin zaɓe na majalisa, na majalisan wakilai, na majalisan dattabai, har da gwamna a ciki. A ce ɗan takarar shugaban ƙasa ne zai zo jiha kuma yana son al'umma Adamawa ne, sai a ware waɗansu ƙalilan kuma tafiyan daga Government House. Har ya kamata a yi bincike. Shi yasa na ce cin amana bai da kyau.
Kana nufin akwai lauje cikin naɗi, su suka tsara abun kenan?
Idan mutum ya ce zai double game, ma'ana kaso gwauro kaso mari, wannan zai akwai abun waya da za ka yi kaso ya kaso uwa. Wallahi dole ka san in uwa uwa in 'ya'ya.
Akwai yiwuwar watakila ba yadda kake zargin nan ba haka yake ba, sakamakon ana rahotanni ya nuna akwai rashin jituwa tsakanin ɗan takarar gwamna da na shugaban ƙasa a wannan.
Idan aka ce don haɗin kai, idan aka ce ɗan takarar gwamna a jam'iyya shine ɗan Adamawa, kuma shi yake kashe dukiyan shi don a samu nasara a jam'iyyarsu, idan akwai gaskiya babu cin amana, wa ya kamata ya tarbe shi? Su ya kamata su tarbe shi? Wanda ba ɗan jam'iyya ba ya wakilta waɗansu su zo su tambaya, ko kuma a'a su ne ya kamata su wakilce su su yi, in ba maganar lauje cikin naɗi ba.
Ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar SDP ma da ya zo jihar Adamawa ai ya ziyarce su a
Lokacin da ya zo, a'a, lokacin da ɗan jam'iyyar SDP ya zo.
Dr. Umar Ardo shi ya tare shi, shi ya zo ya nemi filin taro, aka tara mishi mutane, aka tara mishi mutane, ya bayyana, kowa ya gani, ba a bayyane ne aka yi.
Sun ziyarci gidan gwamnati.
Shi ne na ce maka ai. To wannan da baka ziyarta, ba ɗan takarar ne, ƙarya ne? Shi ɗan takarar ba ɗan Adamawa ba ne? Ƙarya ne? Binani kan ta ziyarci gidan gwamnati ne? Ta ziyarta ne? Kai nake tambaya, ita ba 'yar takara ba ne, ta ziyarta ne?
Akwai bayanai da ya nuna kun je mayanka wajen ita Binani ta je za ta kaddamar da wasu ayyuka da ta yi, amma an ɗan samu sai ko sakamakon jami'an tsaro sun hana ta da sauransu, wanda
Ba jami'in tsaro da sai ya hana Binani aiwatar da abun da ta kawo don talaka, sai dai jami'an tsaro su ƙara mata goyon baya domin amfanan talaka ne da son zaman lafiya. Ban taɓa kallon a ce ranar Ladi ta yarka sun yi aiki ba, sai wannan saboda tsaban kishi. Ka san ita Binani, Allah ne ya ta yadda da ita, kamar da nake faɗa mutane ne.
Dama ana aiki a wurin ayi, chairman.
In ana aiki, an taɓa aiki ranar Ladi ne? Kamfanin ta taɓa zuba kwalta ranar Ladi?
Wataƙila sun kaɓa tun Asabar bai kare ba.
Da bai kare ba, sai za su ƙarasa ranar Ladi. To kaga za su ƙarasa, sai Binani kuma akwai gate, sai aka ja ka sa ta wancan gate muka je, sai aka buɗe, kowa ya shiga. Wannan abu ci na cin gaban Adamawa ne fa. Bari in ga maka, idan yau Peter Obi zai kawo abun ci gaba Adamawa, domin za mu karɓa, saboda me? Al'umman Adamawa ne, muna iya mutuwa ya musu amfana. Yanzu Okorocha bai kawo Okorocha Foundation ba ne? Bai kawo makaranta ba ne? Dan Imo ne ai, ya taɓa riƙe gwamna, ya yi senator, ya zo ya kawo abun ci gaba. Fili aka bashi, dukiyan shi ne a guri, ya raba don mutane al'umma Adamawa ne. Za a ƙi shi ne? Yau ta je ta kawo abun da gwamna ba zai iya kawowa ba. Mutane na asaran nama, mutane na asaran kifi, za a yanka shanu, a zo a rashin wutan nan ana neman inda za a je nama babu, ƙarshen ta nama a yi kwantai ya rube. Ina zuwa da ta kawo nan a matsayinta na wanda aka je aka roƙe ta ne fa, kamfen ta je aka roƙe ta cewa in Allah ya baki, mu ga damuwanmu. Shi ma da ya je, in Allah ya baka, mu ga damuwanmu, tunda ya kasa ta kawo, mai abun hasada a ciki?
To ai wannan ai chairman, wataƙila yanzu ai gwamna ya waiwayi mayanka, baka ga ya fara zuba musu kwalta, ya yi fente fente da sauransu.
Ka ji wani magana.
Ya shigo wurin bai gama aiki ba.
Duba, in ka kewaye ka mayankan nan da gini, kai mata mabul gaba ɗaya, in za a yanka saniya asara nawa zai biya? Ko da yake ba abun mamaki ba ne, tunda ya sa karɓan saniyan ma haraji naira 5,000 kowane saniya, ba don Allah ka to kai za ka kawo saniyan ma baka san mutum na zuwa da saniyan shi amma zuciyan shi na tsinkewa ba.
Wataƙila sun yi nemi ita Binani ta gyara musu wurin tun kamin ta hau sanata, ba ta yi ba sai yanzu da za ta hau gwamna, don neman kuri'un su take yi kenan.
Da shi da ita wa ya fara zuwa wurin? Da shi kan bai iya gyara ba sai yanzu. Ba ga gadan domin karaba gyara shi mana. Ko an hada shi?
Kiran ka na ƙarshe.
Yau kira na na ƙarshe, kai, Allahu Akbar. Wato zan kira na ƙarshe shine gaba ɗaya mu siyasa mai tsafta, kuma muna kira ga malamanmu da fastotinmu mu ji tsoron Allah. Fasto ya amfani da abun da yake Bible, malam ya amfani da abun da yake Ƙur'ani. Mu daina kawo maganar siyasa akan addini. Sannan ina kira ga shugabanninmu, sarakunanmu, a kowane lokaci su iyayen ƙasa ne. Duk wanda ya samu su uba ne, kuma duk wanda ya zo gaban su su uba ne. Su haɗa kai a yi abu guda ɗaya. Adamawa shine a gabanmu, zaman lafiyar nan shine ya fi komai alheri. Sannan ina kira ga matasanmu, kada mutum ya zo ya ce zai ɗauke mu ya yi amfani da mu don biyan bukatan kanshi. Duk wanda ya zo ɗaukan mu to ya fito da 'ya'yan shi don a haɗa a tafiyar da abu guda ɗaya. Sannan daga ƙarshe, mutanen midiya na kira gare su, duk abun da aka sa maka aka yi hira da kai, ka nitsu kafin ka sa. Kar ka ɗauki abun da zai tada hankalin jama'a ka sa wai don kana gani za ka yi suna. Duk abun da zai kawo fitina in an yi hira kai, ko ni ne in na abun da bai dace ba, kaga abun da na faɗan nan bai dace ga al'umma ba, to kar ka sa. Saboda me? Saboda a zauna lafiya.
Mai sauraro, iya abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Kukan Kurciya Jawabi Ne tare da Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura. Yanzu kan a madadin bakon namu sai yan uwa abokan aiki da suka taya ni haɗa shirin, ni Awwal Bubbo da na shirya na gabatar nake cewa a kasance da sauran shirye-shiryenmu.